Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure, kashi na 6. Ko da suka iso station ɗin, zama aka yi sosai a ofis ɗin DPO. Aka fito da yaran gaba ɗaya, dosin wani firgice yini ɗaya da suka yi a rufe. Har da ‘'yan rama a tattare da su. Gefen idon Kamalu ya ɗan tasa, kamar duka, kamar kuma alamun kuka. Kallo ɗaya ne musu na kau da kaina. Da kyar aka samu sasanci, amma duk da haka ɗan garuwan nan sai da aka biya shi kuɗin taya da na wili, a cewarsa ba haka ya ajiye kurar ruwansa ba. Kuɗin beli 30,000 suka buƙata, kowanne 10,000. Gaba ɗaya kuɗin hannuna ba su wuce 13,000 ba. Babu yadda za a yi na belin mutum biyu na bar ɗayan. Tare suke shashancinsu. Bayan haka kuma iyayensu ba su da wani ƙarfi ta abin da za su ci ma suke yi. Na ba da abin da ya rage a hannuna na fita na ciro saura na cika musu, sannan suka ba mu yaran muka kama hanyar gida lokacin 9 saura na dare. Lokacin da za mu shiga gidan ne na kula da ɗingishin da Kamalu yake, shi da Saminu sai raɓa-raɓa suke suna bin bango. Husainu kuwa sai talle musu ƙeya yake. A haka muka shiga gidan da suna tsaye cirko-cirko. Na buɗe ɗaki na shiga, na zauna, ƙafafuna har yanzu ba su daina rawa ba. Dan ina jin hayanesa har na daina ji, tabbacin kowa ya watse ya koma abin da yake gabansa. Na tashi na leƙa tsakar gidan ta tagar ɗakina, sai na gansu su biyu a zaune a tsakar gida su kaɗai. Shi Kamalin yana rakuɓa a kusurwa, ya rungume gwiwarsa. UC ɗin yana gurfana a gabansa yana kuka. Na daure zuciyata sosai, na ce, kai UC, kukan me kake yi? Ku taso daga nan mana. Ya kalle ni da sauri yana cewa, mama dan Allah ki yi haƙuri kada ki dake shi. Jikinsa da ciwo, ƙafarsa ma ta kumbura, ya ce ba zai sake yi ba. Na ce ai ba zan dake shi ba, ku taso ku da ɗaki. Ya riƙo hannunsa yana cewa yaya taso mu je, ta ce ba za ta dake ka ba. Ya ɗago kansa ya kalle ni, na ce taso ku shigo, ba zan dake ka ba. Sai hawaye sha suka fara zubowa daga idonsa. Na ɗauke kaina da saurin gaske na bar jikin taga. Da gijib haka na zube akan tabarma, duk ƙoƙarin da nake wurin danne masifaffen kukan da ke damuna kasawa ne, ya kubce da ƙarfin gaske. Na sa hannuna na toshe bakina. Na silale na kwanta ina kukan haika tare da tunanin ranar da Allah zai yaye min kuncin da nake ciki tun daga ƙuruciya. Mafari. Malam Salisu mai hula shine mahaifinmu. Mutum ne mai haƙuri da sanyin hali. Uwa uba kuma mara son hayaniya, domin da wahala wata hatsaniya ta tashi a unguwar ka ji sunansa a ciki. Yakan yi ƙoƙari wurin ganin ya kama girma da mutuncinsa. Yadda ake faɗa tun yana ƙarami ya tashi da zuciyar neman na kansa. Dalilin da ya sa ma kenan ya fara fatauci zuwa gari gari kai huluna. Sai da iya mahaifiyarsa ta nuna rashin yardarta da hakan, tukunna ya haƙura. Amma duk da haka fataucin ya janyo masa alkhairin arzikin haɗuwa da uwar gidansa, wato mamanmu kenan, mai suna Saratu. Asali Maiduguri kowa ya san gari ne da ake sana'a huluna iri daban-daban. A nan garin Allah ya haɗa shi da mamanmu a kasuwa ta je sayayya kusa da shagon da yake zama yana gudanar da sana'arsa. Ba a ja dogon lokaci ba da suka aminta da junansu, soyayya ta ƙullu, sai iyaye suka shiga lamarin, aka gudanar da bincike ta kowane ɓangare babu matsala. Waliyan babanmu suka shige gaba har garin Borno aka ɗauro aure. Babanmu ba shi da matsalar wurin zama tunda mahaifinsa su uku kaɗai ya haifa, kuma kafin rasuwarsa sai da ya ba wa kowane wurin zama. A gidansa da yake unguwar Kabuga cikin ƙwaryar birnin Kano, mamanmu ta tare da komai na al'adarsu. Sun yi farin ciki sosai a lokacin da suka ga wurin zamanta ya kusanci da gidan aminiyar Dada, wato mahaifiyarta. Suka dinga godewa Allah da ya sa akwai wacce za su bar wa amanarta a garin. To gogo mahaifiyar su yaya Aminu ita ce ta zama uwar ɗakin mamanmu kuma uwa a gare ta. Mamanmu ta jima bata haihu ba, hankalin babanmu ya tashi dan ganin yadda ƙaninsa Sule daga yin aurensa har ya haihu. Kun san dai zama irin na Malam Bahaushe, babanmu ya fara wasu ɗabi'u, ya canza gaba ɗaya. Gashi dai ba shi da wani ƙarfi, kullum da kyar suke kai labari, amma hakan ya fara fafutukar ƙarin auren wata bazawara. Ashe a lokacin mamanmu tana da ciki bata sani ba, shi ma bai sani ba. Tsabar tashi hankalin da take ciki ya gigita ta, ta kasa gane halin da take ciki. Ita mace ce mai bala'in kishi. Dalilin da ya sa ma kenan ta figale ta lalace, ko yaushe ita da mijinta babu zaman lafiya. Shi kuma a lokacin idansa ya rufe da son haihuwa. Sai ta tattara kayanta ta gudu gidan gwaggo da ƙudurin ba za ta koma ba, ta gama auren gaba ɗaya. Ita ba za ta zauna da kishiya ba. Gwaggo ta dinga rarrashinta amma fafur ta ce ba za ta koma ba. Shi kuma babanmu kamar sammatacce a lokacin baya ganin kowa da mutunci sai ummansa Hadiza.
Domin iya mahaifiyarsa ma ta rasa gane kansa. Ta je gidan Gwaggo akan mamanmu ta koma ɗakinta. Gwaggo ta ce idan mijinta yana buƙatar ci gaba da ita ya zo a samu sasanci. Ashe Baba Sule ne ke ziga shi akan kada ya je, ya rabu ma da auren mamanmu gaba ɗaya. Tana da farar ƙafa, ba zai taɓa ci gaba ba. Auren Murja, wato umman sa Hadiza, shine alheri a tare da shi, tunda yayan matarsa ce, kuma gidansa akwai arziki na dukiya da kuma na haihuwa. Babanmu ya yarda da maganar ɗan uwansa, ya jingine mamanmu a gidan Gwaggo, ita ba mai aure ba, ita ba mara aure ba. Lokacin da Gwaggo take yunkurin sanar da su da halin da ake ciki, a lokacin mamanmu ta dinga wani irin ciwon kafa, babu tafiya sai rarrafe. Gwaggo ta aika aka sanar da babanmu halin da ake ciki, ya ki zuwa, tunda a lokacin ma har an ɗaura aure ya tare da matarsa a ɗaya daga cikin ɗakunan da ke cikin gidan. Gwaggo ba miji ne da ita ba, ya rasu shekaru kusan 5 kuma ya bar mata marayu huɗu, ita ce ke ɗawainiya da su a lokacin. Inda Allah ya rufe asiri tana 'yan sana'o'inta na hannu a lokacin, shi yasa asirinta yake a rufe. Haka ta yi ta jigila da mamanmu a asibiti, aka yi gwaje-gwaje, likita ya tabbatar da ciki na wata 6, kuma har ya juya, shine sakamakon ciwon kafafun da take. Ba a mamaki da ikon Allah, amma lamarin ya ba wa kowa mamaki. Gwaggo ta sa aka kira babanmu a karo na biyu ya ƙi zuwa. Sai ta shirya ta nufi shagonsa, a nan ta same shi da magana ta kuma nuna masa sakamakon a rubuce. Ya tsorata sosai kuma ya yi mamaki da ikon Allah. Jikinsa ya mutu, ya kasa haɗa ido da Gwaggo, ya dinga kame-kame yana ƙoƙarin kare kansa. Gwaggo ta ce, to tun da haihuwa ce matsala sai ka zo ka ɗauki matarka kuma ka ji tsoron Allah ka yi adalci. Da ni da kai duka amana aka bamu. Ta kamo hanyar gida ta bashi da alhini. Baba Sule ya so ya zuga shi don ya turje ya ƙi amincewa da cikin akan ba nasa ba ne. Babanmu ya ƙi yarda da shawararsa saboda shi ya fi kowa sanin yadda ya samu matarsa. To ashe haihuwar raƙuma daga babanmu ne, domin ita ma umman sa Hadizan duk da take bazawara kuma ta haihu a wani wuri, ba daga shigowarta ta haihu ba, sai da mamanmu ta haifi antiya gana da shekara 5 tukunna umman sa Hadiza ta samu cikin ɗanta na fari. Kuma cikin ikon Allah da ta haife shi kwana 2 Allah ya karɓi abinsa. Ta dinga kuka tana cewa mamanmu ce ta ƙona shi da ruwan zafi, tunda a lokacin da ya rasu mamanmu bata jima da yi masa wanka ba. Dama zaman doya da manja suke, mamanmu tana dannewa ne a matsayinta na uwar gida, kada a ce ita ce ba ta ƙaunar zaman lafiya. Amma dai duk da haka, wata rana idan umman sa Hadiza ta kai ta bango, fitowa take su cacar baki. Tana da haƙuri a wasu lokutan, amma ba ta sa raini. Shi yasa antiya gana take faɗin halin mu ɗaya da ita na rashin son wargi. Kusan lokaci ɗaya aka samu cikin mu ni da Hadiza, a yadda umman sa Hadiza take ba mu labari. Tare suka dinga laulayi har Allah ya kawo lokacin haihuwar. Tazara ta da Hadiza ta kwana 9 ce. Ita aka riga haihuwa sai ni. A lokacin ita an yi mata hakika da tinkiya katuwa. Ni ko babanmu ya ce ba shi da kuɗi, sai dai mamanmu ta yi haƙuri tunda ya yi mata na fari. Mamanmu ta dinga kuka tana faɗin bata yadda ba, ai ‘yar sunna ce, yadda aka yanka wa kishiya ta tinkiya ita ma sai an yanka mata. Shi ko ya ce ai ba dole ba ne, shi dai ya raɗa ‘yarsa suna Amina, kamar yadda ya raɗa ‘yarsa Hadiza. Can gidan su mamanmu da suka ji labari abin bai musu daɗi ba ko kaɗan. Da yake Dada tana kiwon akuyoyi sai ta sa aka yanka guda ɗaya aka soya tsaf da za su taho duba ni suka kawo mata da sauran abin buƙata. Duk da haka abin bai saki mamanmu ba, domin bambanci ko a kayan barka sai da babanmu ya nuna. Na Hadiza sun fi yawa, ni kuma na haka ɗan. Da ta yi magana sai ya ce ai ita ya mata da fari. Wannan abin ya dinga haddasa rikici a gidan. Daga babanmu ya ɗauko hanyar gyara idan ya gane kuskurensa sai Baba Sule ya rusa, ya ɗora shi a wata hanya ta daban. Sanyin halin babanmu shine yasa Baba Sule yake yi masa kutse a cikin dukkanin al'amuransa. Kwata-kwata Allah bai haɗa jininsa da mamanmu ba, tunda ta zo gidan gaisuwar kirki ba ta haɗa su. A wasu lokutan ma sai ya zo ya abubuwansa ya fita bai kula ta ba, kuma tana a matsayin matar ɗan uwansa ciki ɗaya, sai dai ita take ture komai ta gaida shi. Idan kuma ‘yan miskilanci suna kusa da ita kuma sai ta share shi, har ya gama abin da ya kawo shi ɗin ya tafi, yana habaice-habaice, sai ka ce wani mace. To irin waɗannan matsatsalin su mamanmu ta dinga ajewa a ranta har ya haddasa mata ciwon zuciya wanda shi ya zama ajalinta duk ba a ankara ba. Ta dinga ciwo a tsaitsaye har sai da ta fara kumbura tukuna baba ya farga, sai ka nufi asibiti. Likita ya tabbatar da cewa zuciyarta ce ta taɓu. Gwaggo ta shiga ruɗu sosai don har mamanmu ma ta fita dauriya. Ita ta dinga tausarta. A lokacin shi ma babanmu ya tsorata sosai ya mai da hankali wurin nemo mata magani na gida da na asibiti. Ya nemi alfarma Gwaggo akan kada ta sanar da gidansa halin da ake ciki. Kulawa da take dan samu a dalilin ciwon, sai umman sa Hadiza ta sa kishi a ciki. Ita ma ko da yaushe sai ta kirkiri ciwo ta kwanta ta ce ba ta da lafiya. Haka babanmu ya zama kamar zautacce a wancan zamanin.
Ga rashin kwanciyar hankali daga cikin gidansa, ga neman abin da za a ci. Lokacin muna da shekara 8 a duniya. Ni da Hadiza tare muka tashi, cikin ikon Allah suka sake samun ciki a lokaci ɗaya. Abin ya haɗe wa mama, laulayi da ciwonta da yake tashi lokaci-lokaci. Dan dai ma gogo da babanmu a tsaye suke a kanta. Duk inda suka ji magani musamman na Hausa suna ƙoƙarin saya mata. Kuma idan an jarraba ana dacewa. Sai dai idan kwana ya ƙare babu yadda za a yi. Ciwon mamanmu ya tashi da zafin gaske, ga ciki ɗan wata 5 a jikinta. Suna zuwa asibiti aka bata gado, lokacin ma bata gane wanda yake kanta. Kwana 2 'yan gidansa suka zo, domin duk abin da yake faruwa babu wanda ya sani a cikinsu. Gogo ganin yadda abin ya yi tsanani ya sa ta sanar da su. Wani ɗan uwan Dada da yake da rufin asiri ya bada umarnin a ɗauke ta a kai ta babban asibiti, zai biya kuɗin duk abin da ake buƙata. Babu rabon shan wahala da asara, rai ya halinsa a lokacin da ake cuku-cukun. Mamanmu ta rasu da ciki a jikinta a daren Alhamis, aka kai ta Juma'a da safe. Lokacin da ƙuruciya ban fahimci mutuwa ba, ne dai kawai na daina ganin ta, idan na tambayi gogo sai ta ce mana ai ta tafi Saudiya. Da aka share makoki, Dada ta buƙaci da baba ya bata ni tunda ni ce ƙarama. Sai umman sa Hadiza ta ce a bar mata ni, za ta haɗa ta riƙe mu tare da ‘yarta. Idan an ɗauke ni Hadiza ba za ta ji daɗi ba. Ganin yadda ta nuna damuwanta akan haka ya sa babanmu ya ce da Dada ta yi haƙuri, ta ɗauki antiya gana, idan ya so ni sa'i da lokaci sai ya dinga kai ni garin muna gaisawa. Haka kuwa aka yi, suka tafi da antiya gana tana kuka ina kuka muka rabu. Gogo ta rungume ni tana cewa na yi haƙuri, za a dinga kai ni lokaci zuwa lokaci. Na koma hannun umman sa Hadiza gaba ɗaya. Da farko kamar abin arziki, sai da tafiya ta miƙa, tukunna ta fara nuna fifiko da bambanci a tsakanina da yaranta Hadiza da Fati, wadda ta haife ta bayan rasuwar mamanmu. Kirikiri take nuna komai. Ina kallo za ta saya wa yaranta wanduna da 'yan kunnaye da kayan kwalliya, ni ba za ta saya min ba. Sai dai na je gidan gogo idan ta lura babu ɗan kunna a kunne na sai ta saya mini, ko ta cire na kunnenta ta sa min. Wasu lokutan ma haka za ta dafa ruwan zafi ta wanke ni da wandon jikina, wanda sai ya fi wata ɗaya ban cire ba. Gogo ita ce take saya mini wanduna da kayan kwalliya, sannan ita ce take tsefe mini kaina ta bani kuɗin kitso in shiga nan maƙotansa a yi min. Da umman sa Hadiza ta lura da haka sai ta hana ni zuwa gidan gaba ɗaya. Idan mun taso daga makarantar allo Hadiza za ta shige ta kwanta, ni kuwa zan yi shara da wanke-wanke, sannan na je wurin babanmu na karɓo kuɗin cefane na je na yi. Dan ban kai shekara 12 ba nake yi mana girki. Na sha ƙonewa a hannu da ƙafa, wasu lokutan idan na nuna mata sai ta yi min banza, sai ta ga dama za ta yi mana sannu. Haka nake warkewa, kayan makarantarmu na boko ko ni nake wanke mana. Wani sa'in ma idan ina wanke umma sa Hadiza za ta ɗebo 'yan ƙananan kayan tagwayen da take goyo Hassana da Usaina, ta watso min ta ce wai na wanke musu. Ba ni da lokacin kaina, kullum idan na je makaranta na dinga gyangyaɗi kenan, domin wasu lokuta ma da daddare har ake na take wurin masu awo da kantuna idan tana buƙatar wani abu. Wata rana mun dawo daga makarantar boko ni da Hadiza muna tafiya sai ga ya Aminu akan kekensa. Na dinga washe baki ya tsaya a gabanmu yana murmushi. Hadiza ta murguɗa bakinta ta bar wurin bata ko gaida shi ba. Ni ko muka gaisa sosai yana mini wasa kamar yadda ya saba. A lokacin yake tambaya ta me yasa na daina zuwa gidansu. Ban rufe masa ba, na sanar da shi umman sa Hadiza ce ta hana ni. Ya rarrashe ni sosai yana faɗin ki ci gaba da haƙuri. Daɗin abin ma ke mace ce, wata rana aure zaki. Ya ɗauko 200 ya bani. Yana shiga gida umman sa Hadiza ta rufe da faɗa, wai na tsaya shiririta bayan na san akwai abin da zan yi. Na ce mata mun gaisa da yaya Aminu ne, shi yasa ban shigo da wuri ba. Hadiza tana daga cikin ɗaki na ji tana cewa wannan cangal ɗin ai ɗan iska ne, ki ci gaba da tsayuwa da shi zai lalata ki. Raina ya ɓaci sosai, amma sai na share ban ce komai ba. Ita ma umman tasu bata kwaɓe ta ba. Na cire kayan makarantar jikina domin yin abin da yake gabana. Sa'i da lokaci ya Aminu yakan bani 200 a duk lokacin da muka haɗu. Ni kuma zan karɓa da murna da farin ciki, domin wannan 200 da yake bani tana taimaka min sosai a makaranta idan ana break. Dan ma wani sa'in Sahura tana zuwa da abinci sai mu ci tare, ina rage yunwa matuƙa. Sa Hadiza ummansu tana ba su 50 kullum, ni ce dai ba ta bawa. To ashe tana lura da ni, idan an fito break ina ɗan sayan aya da gyaɗa. Sai ta je ta gaya ummansu, ita kuma ta tsiye ni tana tuhuma ta wai maza nake bi suke bani kuɗi suna tattaɓa ni. Na dinga kuka ina gaya mata ba haka bane. Ya Aminu ne ke bani 200 wasu lokuta. Ta dinga faɗin to shi ma ai ɗan iskan ne, ƙarjejen tuzuru. Yana zaune shekara 40 babu aure, ai dole sha'awa ta yi masa yawa, ya dinga tare yaran mutane yana tattaɓe su. Na ce wallahi babu abin da yake min umma, ki aika a kira Sahura ma ki tambaye ta, ni ba na kula maza.
Hadiza ta dinga faɗin ita ma Sahura ai halin ku ɗaya, haka take kashe kuɗi a makaranta. Da babanmu ya dawo ta gaya masa, ya min faɗa sosai, amma shi bai zarge ni ba. Sai da Baba Sule ya zo, umman sa Hadiza ta gaya masa, ya dinga zagi na yana zagin mamanmu, har sai da ya dake da igiyar da muke shanya. Yana faɗin wai ba zan gurɓata masa zuri'a ba. Umma Hadiza kamar ta yi min faraƙo da dangin mamana, ko an kai ni garin bana dogon zango nake sa rigima sai na dawo. Ko da antiya ga na mata haihuwar fara da muka je da gogo, ta ce za ta bar ni a can na ɗan kwana 2 'yan uwa su gani. Kuka na sa sosai kan cewa ba zan zauna ba. Ƙafata ƙafarta. Haka dada za ta yi ta faɗa ta gaji ta haƙura, domin ba na iya sakewa da su. Na dai fi son cikin wahala kamar yadda dadar ke faɗi a koda yaushe. Sai zuciyata ta sake ƙeƙashewa, na ji a raina babu wanda isa ya raba ni da ahalin gogo, domin su ne suka tallafi mamana a lokacin da bata da kowa, yanzu kuma suke tallafa ta. Duk da ba su haɗa jibi da mamanmu ba, kawance ne kawai da zaman gari ɗaya ya haɗa su da dada, amma kusan ko da yaushe na dubi gogo sai na ga kamar dangin mamana nake tare da su. Kuma ina zuwa gidanta muna gaisawa sa'i da lokaci, amma ban taɓa bari Hadiza ta farga da hakan ba. Sahura ƙawata ce sosai, a bayan gidanmu gidansu yake. Ajinmu ɗaya da ita a boko da allo, haka zalika ma makarantar dare ajinmu ɗaya da ita. Gidansu babba ne, babansu yana da rufin asiri daidai gwargwado. Ya rasu ya ɗan bar musu ɗan abin hannu, kuma yana da aƙidar boko, sannan akwai haɗin kai a gidansa, zumunci bai lalace ba. Nan nake zuwa na huta a wasu lokutan, na yi ta kuka tana tausata, ina gaya mata ina so ko diploma ne na ɗanyi, domin na samu aikin da zan dogara da kaina. Ita kuma ta yi mana alƙawarin za ta gaya babban yayansa a yi mana ƙoƙari a tare idan jarabawar mu ta fito. Muka taso a gidanmu 'yan mata mu huɗu. Hadiza ce babba cikinmu, sai ni, sai Fati wadda aka haife ta bayan rasuwar mamanmu, sai kuma tagwayen da ta yi. Daga su bata sake haihuwa ba. Sai da babanmu ya auro ummansa Saminu mai suna Sakina, tana zuwa ta fara da maza tagwaye. Hassan ɗin ya rasu kwana 2 da haihuwarsu. Tsabare da nake wahala a gidanmu ya sa na tsimbire, jikina ya tsuke, shekaruna suka ɓuya. Sai ya zama na har sasana sun fi ni kyawun gani da ƙira ta 'yan matanci. Dama ba a zancen Hadiza da Fati, tunda a lokacin uwarsa a tsaye take a kansu da kayan ado da kwalliya, ga su da jiki ruguza-ruguza irin nata. Babban burinta a lokacin miji ya fito ta yi musu aure gaba ɗaya, ba ta damu da halin da ni nake ciki ba. Do sai da suka riga na fara al'ada, na dinga nuku-nuku ranar da na fara, na ɓuya ina kuka, da kyar na gyara kaina. Na bi duk matakan da ake koya mana a makarantar dare, sai dai wanduna na biyu ne kacal, gashi ba ni da auduga, ina dai ganin su Hadiza suna amfani da ita. Ni kuma sai na yaki ɗan kwalina na kasa biyu nake kunzugu da shi. Su yi ta mini dariya. Usaina ce ma daga cikinsu tamu ta zo ɗaya. Ita ce a ɓoye take ɗauko mana auduga a cikin tata ta kawo min. Anti Sakina wato umman su Saminu ita ce daidai da umman su Hadiza, domin dama ita a shirye ta shigo gidanmu. Kuma tunda ta ga ta fara da maza a gidan ta gyara zamanta. Ita kuma umman su Hadiza tunda ta lura da cewa ‘yar bana bakwai ce ta shafa kanta lafiya. A wasu lokutan tana yin magana idan ta ga son zuciyar da ake a gidan. Ta dinga faɗa tana cewa su yaranki shafaffu ne da mai da ba za su yi aiki ba? Wannan ba gata kike musu ba Murja. Aure zaki musu kuma biki san inda zaki kai su ba. Ita wannan ɗin da kike wa gata wahala dai mai shigewa ce. Kuma shi ɗa ba a masa mugunta domin ba a san ranar da zai yi maka ba. Makamantan maganganun da take mata kenan a duk lokacin da tasu ta haɗo su a gidan. Ni dai bana cewa komai sai dai ne musu shiru su yi su gama. Na dai aje a raina cewar wata rana sai labari. Dab da za mu sauka Alƙur'ani a makarantar Allanmu, wani Alhaji Halilu mai kuɗi da mata biyu ya fito bakatatan yana son auren Hadiza. Wata 3 kacal yake so a saka a ɗaura auren. Babanmu ya ce bai shirya ba domin bai ajiye komai ba. Mutum ya ce gidansa akwai duk abin da ake buƙata ba sai an wahala da kai ba. Babanmu ya ce za a yi bincike tukunna ya jira shi. Baba Sule ya tsalle ya shiga sha'anin. Bai bari an tsananta binciken ba, ya ce tunda yarinya tana so ai magana ta ƙare. Kuma dai yanzu a sha'anin aure kawai a bincike aljihun mutum. Idan zai iya riƙe iyali ai an yi barka. Balle ya ji labarin mutumin da rufin asirinsa harkan motoci yake. Babanmu ya ja bakinsa ya shiru bai sake magana ba. Baba Sule shi ya ruwa da tsaki ya karɓi kuɗin auren 100,000 masu danƙo irin na da. Gari ya ɗauka an kawo kuɗin auren Hadiza 100,000. Makaranta ma a ajin mazancen ake. Ai Hadiza aure za ta yi kuma mai kuɗi ne wanda za ta aura. Hadiza da ummansa an samu abin da ake so. Sai ta fara jiji da kai, gaba ɗaya ma ta daina zuwa makaranta daga ta bokon har ta Allah. A lokacin ajinmu uku a boko, Za mu yi jarabawa shiga aji huɗu. Alo kuma duk da ba ƙoƙari ne da ita ba, amma tana cikin 'yan sauka. Ko da ta daina zuwa, malamin ajinmu ya tambaye ni dalili, na ce wallahi ban sani ba. Ya samu baba da magana, yana gaya masa ya kamata ta ci gaba da zuwa domin a haɗa saukar da ita, idan ya so ranar ɗaura aurenta sai a bata allanta. Da ya samu ummansa da magana, sai ta ce tunda aure za a yi mata, ai ba zai yi a haɗa gudu da susar duwawu ba. Auren shine yake da a haƙo. Karatun kuma koyaya ne ta samu ya ishe ta. Shi ma babanmu bai damu ba, ya rabu da su. Aha, Allah na tuba, me na matsa mata ta je makaranta? Ga babban makaranta za ta je? Ai za ta koyo tarin darussa kuwa. Jinkirin aure akwai ciwo. Amma fa har gara wani jinkirin auren da mugun zama a wani auren. To, ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.